إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum yadda muka saba, muna farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karanta Qur'ani daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da fassara Qur'ani daidai. Muna ƙara kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da Qur'ani ke karantar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alhayyu alqayyum ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Addu'o'i da muke yi na abin da ya dame mu ko wani alheri da muke nema a wurin Allah, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa mafi girma alhayyu alqayyum da Allah ya amsa mana. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ya kai haske zuwa ga kabarinsu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kada ya haramta mana zama da su a gidan aljanna gobe kiyama. Muna cikin suratul Baqara, sura ta biyu daga cikin jerin gwanan surorin Qur'ani da aka fara kirgo su daga sama. A jiya da ikon Allah mun tsaya daidai kan aya ta 136. Yau da ikon Allah za mu tashi akan aya ta 137. Haka ne ko aran insha Allah ta'ala. Jiya mun faɗa cewa akwai ta rediyo da aka fara sa darasin mu, shine darasi na midiya na 19 kenan, kafar watsa labarai na 19. Yau an samu na 20. A Sunna TV za su riƙa sawa daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Ya yi clashin ne da lokacin tafsirin mu nan, so duk wanda ya ji tafsiri live to wancan ba nasa ba ne, wanda kuma bai ji live ba nasa ne. Idan biyu suka yi clashin, wanda ya fi falala? Wanda ya zo live shi ya fi falala, ba za ma a haɗa ba. To mu live da za mu sha. Insha Allah. Amin. Allah ta'ala ya mana jagoranci. Wannan shine kafan watsa labarai na 20 da ke jiyar da wannan tafsirin ga al'umma. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon yi don neman yadda sa. Gabanin kutsawa ga karatu, babu laifi yadda aka saba a fara da tambayoyin ku ko? Iya waɗanda suka sawwaka, lokaci yana karanci, so duk abin da ya sawwaka na tambaya shi kaɗai za a amsa a hakura. Wanda bai ji tasa ba sai ya haƙuri, kuma a riƙa yin tambayoyi masu ma'ana. In tambaya mai ma'ana ne za ka ga tafi sauƙin shiga, kuma a yawaita kaucewa yawan maimaita tambaya. Sai a yi tambaya jiya, sai ka ga kuma yau wani ya rubuto ta, wannan bai yi ma'ana ba. In dai mutum bai ƙoƙarin zuwa karatu kullum, to yi ƙoƙarin mallakan darussan da aka yi, ko da a mota sai riƙa sauraro. Wannan zai taimaka tambayoyin da aka amsa ya zama shi ya riga ya magance su insha Allah ta'ala. Amma ba zai kullum a maimaita tambaya ɗaya ba dan wani jiya bai zo ba yau ya zo a ƙara yi. Wannan ba a haka, sai dai maybe wata shekara a maimaita ta wata shekara bisa ga muhimmancin ta. Allah ya taimake mu. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam lafiya da imani. Amin. Kuma ina muku wannan addu'a, Allah ya kara muku lafiya da imani. Tambaya ta shine, mace ne ta tambayi mijinta za ta unguwa, sai ya hana ta, sai ya ce in ta fita ta ƙofar nan, ya nuna ƙofar to akan aurenta, sai ita kuma ta fita ta window. Menene matsayin wannan? Kai, ina wannan ya kira mace.
60 akan an tambayi mutum ga abin da mutum ya sanya sharadi, in kaza ya faru matar ta saku, in ba bai faru ba, sai ya ce auren bai mutu ba. Wannan shi ake faɗa at-talaqu bi shart, shine ka sai shika amma sai ka sa wani condition. Idan condition din ya cika, to auren ya mutu. Idan condition din bai cika ba kuma, auren bai mutu ba. Da wannan malamai suke da ka'ida, jumhurul fuqaha, Allah ya musu rahama, cewa idza ulliqa talaqu ala shay'in, idza waqa'a at-talaqu, idza ulliqa at-talaqu ala shay'in, waqa'a at-talaqu inda husulil mu'allaq alayhi. Mun fahimci ka'idar? Idza ulliqa at-talaqu ala shay'in, waqa'a at-talaqu inda husulil mu'allaq alayhi. Idan aka rataye shika akan wani abu, aka jingina shi ga wani sharadi, to idan sharadin ya cika, to auren ya mutu. Idan sharadin bai cika ba fa, auren iya nan gar a leda, ba abin da ya faru gare shi. So da haka da tunda ya ce in ta fita ta ƙofar nan, ita kuma sai fikihun ta ya ce ta fita ta window, sai ta fita ta window. Yanzu auren ya mutu ko bai mutu ba? Bai mutu ba. Don haka aure yana nan lafiyarsa kalau. Matsalar ta daidai shine miji bai ba ta izinin fita a gida ba, ta fita. Wannan shine laifin ta tsakaninta da Allah. Ta yi laifi saboda ba a fita a gida sai da izinin miji. To bai ba da izini ba ta fita, shine laifin ta. Amma matsalar aure, insha Allah ta'ala, auren ta yana nan lafiyarsa kalau, ba abin da ya faru gare shi. Imam al-Baghawi rahmatullahi alaihi cikin At-Tahdhib nasa, juz'i na 6, shafi na 104, yana cewa ko da ku a sharadin da aka saka, idan kokwanto ya fada cikin sharadin, to auren bai mutu ba. La talaka bi shakk. In dai kokwanto ya zo, da ya tashi fita ƙofa biyu ne, sai ya ce in ta fita ta ƙofar hagu auren ya mutu. Ita kuma sai ta fita ta dama. Da ya zo sai ta ya ce, "Ina kika fita?" Sai ta ce ta dama. Sai ya ce, "Ai ta dama na ce karki fita." Sai ta ce, "A ta hagu ne." Sai ya ce, "Haka ne ba, ina kokwanto dama ne ko hagu." To wannan kokwanton da ya yi ya sa auren bai lalace ba. Duk inda kokwanto ya shiga cikin condition da ka sa wa mace, to auren shi ma yana nan bai lalace abinsa ba. To shi sa duk shika idan aka sa sharadi yana tabbata idan sharadin ya cika. Amma Sheikhul Islam rahimahullah ke cewa in kuma kayi dan ka tsoratar ne, a zuciyarka babu niyyar shika, sai ka ce in ta fita ta waje kaza ta ka sake ta, amma a baki ka faɗa zuciyar ba ta daura niyya ba. A nan Sheikhul Islam ya saba wa jumhur na malamai, sai ce auren bai mutu ba in dai ka faɗa da niyyar tsoratarwa ba dan shika ba ne. Me dalili? Allah ya ce fa in azamu talaqa. Shi shika baya yiwa sai ya zama niyyar shi kai. Fa in azamu talaqa, fa in azamu talaqa. Idan ka daura niyyar shikan, to shikan ya auku. In baka daura niyya ba, ko da baki ya kuskure, auren bai lalace ba, saboda shi da niyya ta fi muhimmanci a cikinsa. Shi yasa magabata da dama wannan ka'ida suke tafiya a kanta. Misali, wani ɗalibin ilimi yana da malami, sunan malaminsa Abu Zur'a. Sai ce matarsa, "Idan aka maka malam bayi da haddan hadisi 300,000, kin saku." Shi kuma malamin baya so kowa ya san me ya haddace na hadisi, yana koye wa ɗalibai. An yi an yi a sani, ya ƙi faɗa. Sai dai kawai su ji inda aka ɗauko hadisi ne ya ƙarasa shi. Amma a sani sai ce, "A abu almajirai ne, ba abin da muka haddace." Amma ko in ka ɗauko hadisin zai kammala maka. To sai wani ɗalibi ya yi wata alkafura ko al'imani ne, wallahu a'lam. Sai ce wa matarsa idan malam bai da tilawan hadisi 300,000, ya ce matarsa ta zo. To yanzu kaga an sa sharadi, kuma duk duniya ɗan adam mutum da ya san wannan sharadin shine wa? Shine malamin. Shine ya zo wajen malam ya ce, "Malam, ga abin da na gaya matata, na ce in baka da tilawan hadisi 300,000," ya ce ya sake ta. Malam ya fara faɗa, "Waye saka kuna wasa da shari'a Allah, kaza kaza," ya ta faɗa, "Kar ku ƙara irin wannan." Ya yi shiru, sai ya ce, "Aka raba kallon, har yanzu ne ban san matsayin auren ba." Sai ya ce, "Ka je, ba damuwa, auren ka yana nan." Ga kaga ta masu yi da gaske kenan. Yanzu in ka je ka samu malamin ka kai rantsuwa da hadisai 10, sai ka sha kunya. Mu almajirai ne, ba malamai ba ne, so ka bi a hankali insha Allah. Waɗancan da malamai ake yi ko? Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya ƙara wa malam imani, ya ji kan mahaifansa, amin. Tambaya ta shine, malam, shin ya halatta mai menses, wato al'ada, ta shiga masallaci don koyon karatu ko tafsiri? To wannan matsala ita ma malamai suna da maganganu guda biyu. But watakila idan muka amsa za ku gane wace magana ce tafi ƙarfi a cikin guda biyu. A fahimtar Farko, akwai fahimta kamar ta Ibn Usaimin a cikin Dima'u Tabi'iyya lin Nisa, shafi na 52 zuwa 53. Akwai Lajnatun Da'ima, juz'i na 5, shafi na 398. Haka kuma Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi ya amsa a cikin fatawarsa, juz'i na 10, shafi na 221. Waɗannan dukkaninsu sun yi tarayya a fahimtar su, baya halatta mace mai al'ada ta shiga masallaci ko mai janaba ya shiga. Suna da manyan dogaro kamar guda biyu da suka riƙe. Dogaro na farko, akwai hadisi na Abu Dawud rahimahullah da Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ce: "Inni la uhillu masjid li haidin wala junub." Ni ba na halastar da masallaci, ba na cewa halal ne ga mai al'ada ko ga mai janaba. Hadisi na biyu da suka dogara da shi, riwaya na Bukhari, hadisin Ummu Atiya radiyallahu anha da ta ce: "Umirna an nukhrij al-awatiq wal quyyam li yashhad al-eid wa da'wat al-muslimin", har zuwa ƙarshe ce: "Wa ya'tazil al-quyyam al-musalla." Ummu Atiya sahabiya ce, Allah ya kara mata da ta ce an umurce mu cewa a zamanin manzon Allah mu riƙa fita masallacin Idi da matan da ke al'ada da 'yan mata. Idan an zo tsaye da sallah, sai mata masu al'ada su fice daga filin idin su koma baya, kada su shiga cikin masallacin. Da waɗannan dogaron hadisai guda biyu suke gina fahimtar a kai. Waɗanda kuma suke iya ga cewa mace mai al'ada tana iya shiga masallaci ta yi karatu ko ta yi attending classes ko ta je tafsiri ko ta je koyar karatun fiqh ko abin da ya kama da wannan, ko mai janaba namiji ko mace na iya shiga masallaci, su ma akwai kamar Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah a cikin Fatawal Mu'mina nasa, shafi na 319. Akwai Ibn Hazmin rahmatullahi alaihi a cikin Al-Muhalla, juz'i na farko, shafi na 777. Kuma akwai fatawar Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi, akwai fatawa ta Imam Shafi'i rahmatullahi alaihi. Duka suna da tarayya akan cewa mace mai al'ada na iya shiga masallaci ko kuma namiji mai janaba zai iya shiga masallaci, matuƙar don karatu ne ko abin da ya kama da wannan. Su kuma ga hujjojinsu. Na farko, suka ɗauki wancan hadisi na Abu Dawud da ake cewa manzon Allah ya ce ba na halastar daga masallaci ga mai janaba ko ga mai al'ada. Suka ce wannan hadisi kwata-kwata bai inganta ba, babu dalilin kafa hujja da shi. Muka duba cikin Da'ifu Abi Dawud, Sheikh Muhammad Nasir ya tabbatar cewa hadisi ne da'ifi a hadisi 232. Ba ka ba a kafa hujja da hadisin da bai inganta ba. Hujja na biyu, suka ce hadisin Ummu Atiya a fahimta su ba dalili ba ne, don ta ce an umarci masu al'ada su fita, ai cewa aka yi wa ya'tazilul huyyadul musalla. Amma lokacin da suka zo su, ai ba a ce kar su shiga masallacin Idi ba. Da aka zo tsaye da sallah ne sai aka ce su fita a masallacin. A sai ka ce ashe da sun shiga, da za a yi sallah ne suka fita, ba a hana su shiga ba. Wannan shine fahimta da farko. Na biyu, suka ce in ma an ɗauka cewa da suka zo din an ce kar su shiga filin Idi, suka ce matsayin musalla fili ba ɗaya ne ma da filin masallaci ba. In ma an hana shiga masallaci, ai can musalla ne, a farfajiyar fili take. Matsayin masallaci ba ɗaya da farfajiya ba. Shi yasa in ka shigo masallaci kana gaisuwar masallaci, amma a filin Idi ba a yi, daga an zo zama ake. Ashe da fili da masallaci ba ɗaya ba ne. Suka ce don haka hukuncin wancan ba zai hau kan wannan ba. Na uku, suka ce akwai hadisin Ibnu Abbas radiyallahu anhu da ke ƙara ƙarfin hujja cewa ai waɗanda aka ce matan nan su koma gefe ba wai su tafi ba ne, su matsa daga wajen sallah ne, don manzon Allah idan yayi khutba yana ware mata sai musu khutba su ta daban su kadai. Shi yasa a wata rana yake ce musu a ranar Idi: "Ya ma'asharan nisa, tasaddaqna fa inni ra'aytu akthara kunna ahlan nar." Har yake musu wa'azi da su riƙa yin sadaka don ya ga mata da yawa a wuta. Kaga ai duk suna filin. So cewa su fitan, ya ce ba ana cewa su fita ne don laifi ne su shiga filin Idi ba, an ce su koma gefe ne don in an gama sallah za a zo a yi khutba ta musamman ga iyaye mata. Sun gane kafa hujja da hadisi na uku, riwayar Muslim, hadisi na 1121, wanda Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta kama hujja hanyar tafiya da manzon sallam zuwa ga garin Makka don aikin hajji. Suna tafiya akan hanya, ta ce: "Kharajna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lil hajji, falamma balagna ila Sarif." Da muka zo wani wuri da ake kiransa Sarif, ta ce hittu, sai jinin al'ada ya zo mini. Manzo Allah yana zuwa sai ya ga psychologically na canja, sai ya ce: "Me ya faru?" Sai na fashe da kuka. Da kansa sai ya gane na yi jinin al'ada ne, ni kuma ba na so na rasa aikin haji. Sai ya ce: "Al'ada ta zo miki?" Sai ta ce: "Na'am." Sai kwantar mata da hankali, ya ce: "Za ki aikin haji, ba damuwa." Mata nasiha, sai ya ce: "If'ali ma yaf'alul hajju ghaira an la tatufi bil baiti hatta tatuhuri." Idan kika je, dukkan aikin da Alhaji yake a cikin aikin haji ki yi, amma karki guda ɗaya, shine dawafi.
Amma bayan dawafi ai mai aikin haji baya rabuwa da harami, amma bai hana ta yin kowane aiki ba sai dawafi. Sai suka ce ai da zai ce kada ta shiga masallaci, amma bai hana ta shiga masallaci ba, dawafi ne kadai ya hana ta yi. Suka ce wannan shine dalili na farko kuma na uku akan ginawa akan fahimtar su ga waɗancan. Haka dalili na farko na cewa kenan suna ga mace mai al'ada tana iya shiga masallaci, don manzon Allah bai hana na Aisha ba, cewa kawai yayi kada ki yi dawafi, shi kadai ne aka hana ta yi. Na biyu suka ce hadisin Abu Dawuda da aka kawo na cewa ya ce ba na halastar da masallaci ga mai al'ada ko ga mai janaba da'ifi ne, a da'ifu Abi Dawud hadisin 232. Suka ce tun da kwa da'ifi ne, to ko babu dalili ai al'asulu shine jawaz. Wanda ya ce halal ne ta shiga bayi da buƙatar kawo dalili, wanda ya ce haramun ne shine zai kawo dalilin da ya haramta. Amma al'asulu al'ibaha ne. Asalin musulunci duk abin da shari'a ta yi shiru a kansa to halal ne. So da haka wanda ya haramtar da abu shine sai ya kawo dalili, amma mai halastar bai da buƙatar dalili. Min babin misal, ka zo buɗe baki sai ka ci ɗan wake, sai wani ya ce maka haramun ne, sai ka ce a halal ne. To kai da ka ce halal ne baka da buƙatar dalili, shi da ya haramtar shi zai kawo aya ko hadisi da ta haramtar da ɗan wake, amma wanda ya ci halal ko bai da buƙata. Shi yasa ka'ida mai haramtarwa ke kawo hujja, mai haramtarwa ba a bukatarsa. Don al'asul a shari'a komai halal ne, ba ka haramtarwa sai nassi ya ce haramun ne. Ba ka suka ce tunda babu nassi da ya fito karara, to ba yadda za a yi wani ya zo ya haramtar da hadisi da'ifi, don hadisi da'ifi zato ne. Kuma Allah ya ce wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Shi zato baya kai mutum zuwa ga fahimtar gaskiya kwata-kwata. Hadisi na uku suka ce akwai hadisin Bukhari juz'i na farko hadisi na 95, wanda wata mace baka, imra'atun sauda, ta zo ta musulunta wajen manzon Allah, sai ya sa aka mata tanti a cikin masallaci, irin dan ƙaramin tanti. Gaba ɗaya rayuwarta a masallacin ta ƙara, babu rana ɗaya da ta fita a masallacin ba ta kwana a cikinsa ba. Suka ce zai yi ta zo ta tana budurwa har ta rayu a masallacin har ta manyanta ba ta jinin al'ada ba. In kwada kenan jinin al'ada na hana masallaci, da ya ce ki zauna a tanti, in jini ya zo ki fita. Amma duk rayuwarta a masallaci ta kare ba ta fita a masallacin ba, kuma babu nassin da ya ce sai kin fita. Kuma sahabbai suna ganin ta shekara ɗaya, wata ɗaya, shekara 2, amma babu ran da ta fita. Kaga kenan a wannan lokacin jini na iya zuwa mata, amma bai hana ta ta zauna a masallacin ba, tare da ya san jini na iya zuwa. Sun kama hujja na huɗu akan hadisin da na Aisha radiyallahu anha, shi ma riwayar Muslim, hadisi juz'i na 11, hadisi na 298, wanda manzo Allah ya ce wa Nana Aisha ta kawo masa wani abu a masallaci. Sai ta zo take cewa ai ina al'ada, ba za ta shiga ba. Sai ce fa inna haidataki laysat biyadiki. To ai al'adan ba a hannunki take, bari kice za ki ajiye ki shigo. Sai ce ta shigo mana, ai ba kina yawo da al'ada ba ne a hannunki. Kaga a wurin bai hana ta shiga ba, kuma ta kawo masa abin da yake buƙata cikin masallaci, da ta kawo masa wata taburma har cikin masallaci, amma bai hana ta ba. Suka ce kaga wannan dalili ne, inda ba dalili ba ne da ta ce ina al'ada da sai ce to kada ki shigo. Amma kuma sai kore tunanin ta, ya ce a wannan ai ba zai hana ki shiga ba, ba yawo kike da al'ada a hannunki ba. Sai suka hujja da wannan. Na biyar suka kafa hujja da hadisin Muslim, wanda Abu Huraira radiyallahu anhu ya ga manzon Allah yana ganin sa sai gudu. Annabi sai gane Abu Huraira ya gane ya gudu, sai ya tafi. Ashe da ya tafi yana da janaba ne, yana jin kunya kada ya gamu da fiyayyen halitta. Da ya gudu sai ya je wanka, sai da sai samu manzon Allah ya ce ya na ganka kuma ka kauce? Sai ce annabi ina cikin janaba ne sai na je ne wanka. Sai ce innal mu'min la yanjus. Sai ce ai mu'mini baya zama najasa. Da wannan malamai suka ce shi yasa ko da a Qur'ani shi aka yi innamal mushrikuna najasun, ba a ce musulmi mai janaba ba, kuma sai ce musulmi bai zama najasa. So dan kaga kenan annabi sai kora tunanin Abu Hurairah da ba zai zo majalisi ya zauna ba har ya gudu yayi wanka, ya ce wannan ba zai hana ka ba, ai mumini ba zai zama najasa ba a wurin Allah subhanahu wataala. Na shida, mun san hadisan Ahlus suffa, irin su Abu Hurairah, su Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhum, irin su Hamdalah ibn Abi Amir, dukkanin su a masallaci suke rayuwa 24 by 7, ba inda suke zuwa. Janaba tana iya kama su, ba wanda aka ce in kana janaba kada ka shiga. Da waɗannan dalilai malamai na ɓangare na biyu suka ce su suna fahimtar ba za a hana mai al'ada shiga don ta yi karatu ta koyi addini ba, haka ba za a hana mai janaba ya shiga don ya koyi dalilin addini ba. Ga dalilin masu halasci, ga marasa halasci, da wanne ka gamsu? Ni dai ban faɗa ba. Sai ka duba ga hujjojin nan dai akan tire, sai ka ɗauka a matsayinka na almajiri, sai ka ɗauka ita hujja duk inda take da ƙarfi in ka ji ta za ka gane ta, ba sai an tsaya wani abu ba, ƙarfin hujja ake bi. Allah ta'ala ya taimake mu. Ko da Saudi suna da fahimtar mace mai al'ada ba da shiga ba, ma ba su hana mata.
Ba wanda za ta zo shiga har ya ce karki shiga dan kina al'ada, saboda mai fatawa ce kowa kansa yake yi ba. In wata ta ɗauka ba za ta shiga ba, sai ta zauna a gida, ba ruwan dan wata ta je da kuma wanda zai hana ta. Irin waɗannan masail din kowa yana hukunci wa kansa ne gwargwadon fahimta, amma ba tilasta mutane ake ba. Na daga cikin masail fiqhiyya da shari'a ba ta tilasta wani sai yayi kaza ko ta hana wani. Allah ta'ala ya taimake mu ya samu wani lafiya. A arama ce mun tsaya kan aya ta 136, za mu tashi a ta 137 insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Allah ya ce fa'in amanu, idan al-yahudu wa nasara sun yi imani, bi misli, da misalin ma amantum bihi, abin da annabi da sahabbai da musulmai suka yi imani da shi, faqad ihtadaw, su ma sun zama shiryayyu. Wa in tawallaw, in sun juya da baya sun yi abin da Bahaushe ke cewa kunnan uwar shegu, fa inna ma hum fi shiqaq, za su je su tabbata ne a cikin saɓani da kace nace da zato da ba zai amfane su ba. Fa sayakfikahumullah, kai annabi kwantar da hankali, Allah ta'ala ya wadatar maka, zai kare ka. Wa huwa as-sami'ul alim, kuma Allah ɗin nan mai ji ne, mai ilimi ne. Wannan aya, kamar yadda sahabi Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya faɗa, tana da alaka da ayar baya, ayoyin baya kenan, tun daga wa qulu wa qalu kunu hudan aw nasara zuwa qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina. To a nan wurin su al-yahudu wan nasara suna nuna wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ne shiryayyu, su suke kan tafarkin daidai, suke kuma da'awar Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi yake kan bata, wal iyadu billah. To a lokacin da suke da'awar addinin su ne daidai, sai Allah ta'ala ya kwantar da hankalin annabinsa da wannan aya, ya ce fa in amanu, idan 'yan baya sun yi imani, su al-yahudu wan nasara sun yi imani, imani da samuwar Allah, imani da rububiyya ta Allah, imani da uluhiyya ta Allah, imani da sunayen Allah da siffofinsa, idan suka sallama bi misli, da misali. Misali, malaman irabi a nahau suka ce babu mislu ɗin nan suna iya ɗaukar sa a matsayin za'ida ne a wurin li'irabi, amma a Qur'ani ba abin da yake za'idi. Don haka suka zo li'irabi sai su kaddara cewa fa in amanu bi kitabikum kama amantum bihi, sai su ce mislun nan za a cire ta ne sai a saka kitab a wurin. Wato idan yan su al-yahudu wan nasara sun yi imani da littafin da kuka yi imani da shi, shine mai kenan? Alqur'ani, faqad ihtadaw, to hakika sun zama shiryayyu. Ashe sharaɗin imani din shine da littafin Allah. Sharaɗin imani din kuma na biyu shine sai su ce fa in amanu bi nabiyikum kama amantum bi anbiya'ihim faqad ihtadaw. Idan suka yi imani da annabinku Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar da ku musulmai kuka yi imani da annabawan da Allah ya turo gare su, su ne Annabi Musa, Annabi Isa da makamantansu, faqad ihtadaw, sun samu shiriya. Kaga kenan sharaɗin imanin sai su sun yi imani da abin da muka yi, saboda ba musulmin da zai zama musulmi in ya ce bai yarda da Annabi Isa ko Linjila ba. Ba musulmin da zai zama musulmi da ya ce bai imani da Annabi Musa ko Attaura ba. To mu mun yi imani da duk abin da aka ba su. Inda gizo ke saka, su ne ba su mana kara suka yi imani da abin da muka yi imani da shi ba. Amma babu abin da ke cikin Linjila da Allah ya saukar muke inkari. Duk musulmi da ka tambaya Allah ya saukar da Linjila, zai ce maka eh. Ka yi imani da littafin Allah ne? Eh. Annabi Isa annabi ne, manzon Allah ne? Eh. Annabi Isa annabin Allah ne, manzon sa ne? Eh. Attaura maganar Allah ne, littafin sa ne? Eh. Amma sun aka ce Annabi Muhammad, sai su ce a'a. To sai Allah ya ce ba abin da suke faɗa na da'awa shine gaskiya ba. Sharaɗin imanin su shine su yi imani da abin da kuma kuka yi imani. Amma a nan ba a faɗin mai abin imanin ba. To sai addini ya ce abin imanin shine mu kira su zuwa ga addini, mu.
Mu ce mun yi imani da Annabi Musa da littafinsa, mun yi imani da Annabi Isa da littafinsa, kuma dukkan saƙon annabawan Allah guda ɗaya ne, shine Allah shi kaɗai ne, annabin da Allah ya turo manzon Allah ne. Zaka ku zo ku yanzu ku yi imani da Allah ɗaya ne, kuma annabin ƙarshen zamani Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabin Allah ne. To shine idan suka amsa wannan kira, a rama da ya zo cikin Suratu Ali Imrana aya ta 64, to shine sun samu shiriya. Qul ya ahlal kitab.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نتخذ ولا ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Wannan aya ta 64 a cikin Ali Imran ke fassara fa in amanu bi mithli ma amantum bihi. Haka kawai ba sa yin imanin sai an musu da awa zuwa ga addini. Abin da ake zakata da mu kenan. Kana zaune da wanda yake annasara ko al-yahudu shekara 10 ko 20 ko 30, don Allah ka taba kiransa zuwa ga addini? Ba kira sai da baki ba, da mu'amalarka ya fahimci a cikin addininka akwai amana, akwai tausayi, akwai jinkai, akwai taimako, akwai kunya, akwai gaskiya, akwai adalci. Ya zama duk ɗabi'unka a matsayinka na musulmi in kai ya fahimci akwai darasi gare shi. Ya maka godiya, kai na gode, ka ci ba komai ba ne, ai ni haka addini na ya koya na maka, ni bai ce in zalunce ka ba. Wannan da'awa kake zuwa ga addini. Ka masa duk goma ta arziki, idan zai godiya ka ce a mu haka addini ya koya mana, sai ka tunanin ashe addinin naku yana da kyau, ashe addinin yana da fasali. To shine ku yi da'awa zuwa ga addini. Sai Allah ya ce kul ya ahlal kitabi, ka ce ya kuma abota littafi, ta'alau ku zo, ila kalimatin, zuwa ga wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum, da take daidaita mu da ku mu zama abu ɗaya, tsintsiya madaurin ki ɗaya. Allah na abu da illallah, shine mu da ku kar bauta kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kuma kar mu mataraya da komai. Sannan wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada wani sashi ya riƙe abun bauta a matsayin Allah. Fa in tawallaw, in kun juya da baya, fa qulu shahadu bi anna muslimuna. In kun juya da baya, to kowa ma ya shi da mu musulmai ne, ba za mu yi wa Allah shirka ba. Kaga aya sai tana mana abun da ke nuna su yi imani da abun da muka yi da shi shine mu kira su zuwa ga addini da ɗabi'unmu, mu kira su zuwa ga addini ta ɓangaren yin da'awa, fita a yi wa'azi, a karantar da su. Zai tayar maka da hankali, har a yanzu a cikin arewa akwai maguzawa da ba a taɓa zuwa aka kira su zuwa ga addini ba. Mun taɓa zuwa wa'azi wani ƙauye shekara 17 da suka wuce. Wallahi azim, limamin ƙauyen da sarkin suka ce rabonsu da wa'azi tun zamanin Sardauna. Da ya shigo ya musuluntar da su, ya gina musu makaranta sunanta Raudatu Sardauna, ya tafi, ba a ƙara zuwa aka yi wa'azi ba sai lokacin da Allah ya kaddara muka shiga ƙauyen. Tun zamanin Sardauna. Amma abin da zai baka mamaki, a lokacin da muka je 2001 ne, babu wata jam'iyyar siyasa da babu postanta a wurin. Amma babu mutumin da yawa addini ko ɗan kara ko a matsayin attachment ya jona addinin musulunci ya isar da shi wurin. Wanda yake nuna mana muna da misplacement na priority. Allah ta'ala bai hana mu yi mulki a duniya ba, bai hana a yi shugabanci ba, bai hana a yi kaza ba, amma duk abin da za mu yi babu wanda ya kai addini a wurin mu. Shi ne wanda ya fi komai tabbas. Duk abin da ba addini ba zai iya zama kacaniya da ba kaura an cire addini a cikinsa. Kula ga wannan, ba hana ka yin harkar ka ba, amma duk abin da za ka yi kar kuma ya kai matakin da za ka walakantar da addini. Dole mu zo masu kira zuwa ga addini. Lokacin da manzon Allah ya bar duniya ya ce wa sahabbansa su fita da awa, ballighu anni walau aya aw ayatayn. An samu akwai Larabawa sahabbai da suka shigo har Afirka suka rasu. Musulunci ya shigo Kanem Borno, tsohuwar daular Borno, wajen tsakanin Borno ne yanzu da Chadi, bayan rasuwar manzon Allah da kasa da shekara 50. Sahabbai sun kawo addini a wurin, babu keke balle mashin balle mota balle jirgin sama. Kawai ne ce ballighu anni walau aya, haka suka bazama a duniya. Wasu har a yau ba ƙara jin tarihi ina suka rasu ba ma.
Wasu suka ƙetare suka shiga Europe a yanzu, irin ƙasar Spain, irin Portugal. Ai asalin ƙasar da Laraba ne suka riƙe wurin. Shi yasa musulunci ya mallaki, ya mulki Spain da Portugal shekara 900 da yan kai, kuma sahabbai suka kai addinin musulunci wurin. Shi yasa za ka ga har a yanzu kada irin Barcelona, irin su Malaga, irin su Granada, za ka ga manya-manyan Islamic centers, wasu shekarar su 800, 900 da yan kai da suka wuce, kuma sahabbai suka kai addini wurin saboda ba su yi bacci ba. Idan ka tafi har wajen India, Far Eastern countries, wajen India musulmai sun kai addini, su Malaysia, haka aka kai musu addini. Duk wannan hanyoyin sahabbai haka suka yi tafiya. Wasu suka rasu a ruwa ma don ƙoƙarin kai saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Amma yanzu gata ya mana yawa, mutum ya zauna a gidansa ya sha ice cream, ya ci Indomie, ya ci shawarma, ya yi komai, ya kunna TV ya ta kallo. Hatta wanda ke masa gadi a gidan bai san addinin ba, ko bai taɓa ce ga addinin musulunci ba, ko da halayensa bai kira shi da addini ba. Ya ma yi wa mai gadinsa kyauta ya ce na gode, maimakon ya ce haka addini na ya koya mun, ya zama dai ya gane addini na da kyau, bai dame shi ba, ba zai ma jingina kyautar da addini ba don kada ce shi ma ɗan addini ne. Yaushe lalacewar mu ya kai matakin da muke jin kunya a ce mu musulmai ne? Me dalili? Muna da ni'imar da ya kai musulunci ne? Duk wata ni'ima da Allah ya mana ba sabuwa ba ce? Addinin ba shine da'ir a duniya da lahira ba? Akwai abin da iyayenmu suka karantar da mu suka rasu da ya kai addini? Ba mu da abin da ya kai wannan. Ai shi addini ba abun kunyan ka faɗi ni musulmi ba ne, abun tunƙaho da alfahari da kace ni ɗin nan musulmi ne, don babu abun kyama addini. In ka ga an kyamaci wani abu ne, daman ba addinin ba ne, wani gura-gurbin musulmi ne ya shigo da shi addinin. Amma shi addinin yana wanke a tsaftace, babu abun kyama a cikinsa, babu wani abun kyama a cikin addinin musulunci. Shi yasa dole mu zama masu juriya, ko da ɗabi'unmu ya zama akwai kira zuwa ga addini. Mu zama masu tausayi, masu kyauta, masu yawan sadaka, masu kyautata mu'amala. Don me? Don koyi addini. Kai daga cikin mu zama masu yafiya, hatta a yafiya ana koyan addini. Mun ga makwabciyar manzon Allah ba Yahudiya da ta cutar da shi, ran da ba ta da lafiya gidanta ya shiga ya gaishe ta. Me dalili? Ɗabi'ar ta ne ta ɗauki shara ta zuba masa a gidansa. Da ya ga ba shara kwanaki da yawa, ya shiga gidanta ya duba, na ga ba ta da lafiya. Ta ce, ya kai ka gane? Ya ce, na ga kwana biyu ba zubo shara ba. Haƙurinsa ya sa ya jure, amma ni da kaiwa za a kwaɓa shara a gidansa ya haƙura? Ai take za a fara rikici. To wani lokaci juriya akan haƙuri a cutar da kai din ma yana sa fahimci addinin ka. An yi magana ka ce to haka addinin ya ce na ya haƙuri, shi yasa na ya haƙuri. A fahimci kai mutum ne mai yafiya. Shi addini duk karantarwar musulunci babu abun kyama, sai dai in daman ba a fahimci addinin ba, ko wani gura gurbin musulmi ya yi wani abun da aka ɗauka addini ne, bayan shi ma bai san cewa wannan ba addini ba ne. Don haka shi yasa aka ce wa sahabbai da annabi, ku gaya musu, fa in amanu, in sun yi imani, bi misli, da misalin ma amantum bihi, abinda kuka yi imani da shi, faqad ihtadaw, haqiqa sun zama shiryayyu. Ashe sharaɗin zama shiryayye a wannan tenuwa din ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine mutum ya da Allah ɗaya. Kana yarda da Allah ne, kuma zaka yarda Annabi Muhammad manzon Allah ne, don ta hannunsa ka san saƙon Allah ɗaya ne. Kuma zaka yarda da Qur'ani, don ya zo da Qur'ani don ya nuna maka Allah ɗaya ne. Zaka yi koyi da sunnarsa don shi ya fassara Qur'ani din. Kuma zaka bi musulunci don Allah ɗayan ya tabbatar maka addinin musulunci shine addinin gaskiya. Wa in tawallau, idan suka juya da baya, su al-yahudu wa nasara suka ce ba za su shiga musuluncin ba, ba ruwansu da musulunci, fa inna ma hum fi shiqaq, to rabu da su. Innama ana ce mata adatul hasr. Duk inda kaga innama a Qur'ani ko a sunna ko a larabci, abin da take gaya maka a ka'ida shine duk abin da ake so a gaya maka an maka summarizing, an gaya maka shi a wurin a dunkule kawai, ba abin da kake nema da baya wurin. Shine komai an kididdige maka. To suna juya baya suka ce ba su yarda da Qur'ani ba, ko ba su yarda da annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, ko ba su yarda da musulunci ba. Allah ya ce fa inna ma hum fi shiqaq, ku rabu da su, za su zauna su yi ta shiqaq. Ma'anan shiqaq na ɗaukan ma'ana biyu, amma duk nan sun shiga ciki. Na farko al'adawa, za su zauna su yi ta ƙiyayya da juna da gaba, su kiku, su zagiwa da su zagiwa ne. Tsakanin Yahudu da Nasara babu shiri. Shi yasa Qur'ani ya ce Yahudu suka ce wa Nasara ku shirme ne, Nasara suka ce Yahudu ku shirme ne. Wa qalat yahudu laysat nasara ala shay'in wa qalat nasara laysat yahudu Haka suke da juna.
على شيء.
Idan kaga sun yi wa juna kara, to sun samu wanda suka ɗauka common enemy ne.
Shine musulmi. Alhali musulmi shi ba abokin gaban su ba ne, mai ƙaunar su ne. Shi kiran su yake don su tsira. To ya zaka iya ga wanda yake nasaranci yanzu sai ya riƙa kara ga Bayahude, yana goyon bayan Bayahude don Bayahude ya kashe musulmin Falastinu. Dan a tozata sai ce to mu yanzu haka muke so. Ba su son juna. Kuma Bayahude bai yarda da Banasare ba kwata-kwata. Shi ya ce Annabi Isa ma annabin ƙarya ne, zuki ta malla ne. Bayahude bai yarda da Linjila ba. Mu da muka yarda da Linjila, shi bai yarda da ita ba. Mu mun yarda da Annabi Isa, shi bai yarda da ita ba. Amma ganin yadda musulunci yake, saboda an samu common enemy, to sai kaga waɗanda ba su yarda da juna ba sun zama su suka yarda da juna. Don me? Don a kashe musulmi da ke cikin Falastinu. Wanda yake nuna maka fa inna ma hum fi shiqaq, suna adawa, amma daga musulmi ya bayyana, to kuma gabar sai ta koma kan musulmi. Ma'anan shiqaq da biyu shine fi khilaf, saɓani da juna. Wa inna zalimina la fi shiqaqin ba'id kenan, shine ikhtilafun mubin. To shine zaka ga ba su rabuwa da saɓani a duk masail na addini manya manya. Yahudu wa Nasara ba sa tarayya da juna. In ka ɗauki annasara, mafi kusancin mutane gare su a addini, da suka fi kowa kusa da nasara a addini, Qur'ani ya ce mu ne. Ƙara ma taimaka mana da aya.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. Allah ya ce wallahi wanda suka fi gaba da musulmai su ne mushrikai da Yahudawa. Sai Allah ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan alladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Allah ya ce wanda suka fi kowa kusanci da mu su ne da suka ce mu nasara ne. Zalika bi anna minhum qissisin. Allah ya ce nasara sun fi kusanci da musulmi. To abin da zai baka tsoro a yanzu, yaya aka yi mutumin da ke da kusanci da kai, ka yadda da annabinsa da littafinsa, ka ce ka yadda da Annabi Isa, ka yadda da Linjila Allah ya saukar, amma sai ya daina haɗa kai da wanda bai yadda da Annabi Isa da Linjila ba? Don me? Don kai a gabayanka. Abin da ke sa wannan shine duk duniya babu addinin da ke bunƙasa kamar addinin Musulunci. Wannan shine dalilin. Inda musulunci a kwance yake, mataccen addini ne, da ba wanda zai damu da shi. Amma yadda musulunci yake bunƙasa a duniya ya wuce lissafin mutum. Yanzu a Europe an yi predicted by 2040 ana ga kashi 60 zuwa 70 cikin ɗarin mutanen da ke Turai za su iya zama musulmai. Idan ka je yanzu Faransa, ka je Germany, ka je Ingila, ka ga yau musulmai, ba za ka yi mamakin wannan ba. Na zauna a Ingila, ina tare da musulmin da ɗan Pakistan ne ya zama ɗan ƙasa, 'yansu 'yan ƙasa, 'ya'yansa 27 a Ingila. Don ka tara wata anguwa ga baki ɗaya ta ba musulmi ba, adadin 'ya'yan 27 ne. Da shi samu ba idan za mu haihu mu yi tarbiyya, to wallahi za mu bar alheri a baya. Kawai hatsari shine mu haihu mu yin tarbiyya, a bar nigogi da 'yan tasha da 'yan kalala da 'yan ɗaukan amarya. To shi ne mafi. Amma in za mu tarbiyyantar da su, a samu aramomi da injiniyoyi da medical doctors da lauyoyi da masana tattalin arziki, ya zama duk wani ɗa a cikinmu ya zama tsayayye, zai iya dogaro da kansa, kuma akwai wurin da zai iya zuwa ya kare mana wata matsala guda ɗaya, mutum ke kawai ka za ka kare, to wallahi za mu bar alheri a baya. Don haka fa inna ma hum fi shiqaq, wannan khilaf tsakanin Yahudu wa Nasara baya karewa. Fa sayakfikahumullah, sai Allah ya ce wa annabinsa fa sayakfikahumullah, da sannu Allah ta'ala zai wadatar maka, zai kare ka daga gare su. Saboda wannan kuma ke nuna mana cewa duk wanda zai ce Allah ɗaya ne sai ya yi haƙuri. Mafiya yawan annabawan Allah subhanahu wataala an kashe su ne akan wa'azi. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum mustakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtuluna. Duk wanda hujja ta kare masa aka kai shi bango addinin sai ce to da za mu kashe wani. Shi yasa Allah ya ce annabinsa fa sayakfikahumullah. Kuma an kulla kashe shi. Ai Yahudawa sun yi a gidansa, Bayahudiya ta zo ta saci hanya ta saka masa guba a cikin abincinsa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ya ce hatta ran da ya bar duniya yana kama cikin sa nan raɗaɗin gubar da ya ci a cikin abinci. Lubayd ibn al-Asam al-Yahudi ya masa sihiri.
Aka jefa a rijiya, ga hadisin Abu Khalid, duk dan ya kashe shi ba Yahude ne. Har ya kai matakin abu sihirin ya yi affecting lafiyarsa saboda ƙarfin sihirin, aka gashinsa aka ɗauka. Shi yasa yana da hatsari ka yi aski ka zubar da gashi ko ina. Mai son sihirin ya samu gashin ka, ya samu makamin ganin bayan ka ne, ba Allah ya kare ka ba. Yasa ko aski za ka yi, komai aka yi na gashin ka, ka tattare. Wallahi in ba za ka gane ba, tanɗe kayan ka. Ko tanɗewa kai ba a bari, akwai fitina. Duk wani abin da ya fita a jikinka, in aka yi sihiri ya fi tasiri. Kamar farcen ka ka yanke ka zubar ko ina, ko gashin ka ka yi ka zubar, duk abin da a jikinka aka cire shi. Yanzu a kulla sihiri ya fi wa mutum kace-kace a rayuwa. Ya yi wa manzo Allah sihiri, ya je sa ɗan gashi ya ɗauka, aka haɗa sihirin aka sa a rijiya da ainihin kamar furen dabino. Saboda tasiri da dafin sihirin, sanda ruwan rijiyar ya koma gaba ɗaya kamar an kwaɓa lalle za a yi lalle na mata. Ka dai duba abin da ya sa silin gashi da furen dibino ko abin da ya kama da wannan ya shiga rijiya ya zama ruwan lalle, sai ka san dafin ya kai iyaka. Ba abin da ba su yi ba. A naman akuya da yake so an sa cikinsa, an sa masa dafi a cikin naman akuya da zai ci. So throughout rayuwarsa ba dare ba rana, yaya za a ga bayansa ne. Yakin Khandak da aka yi an zo kashe shi ne. Yakin Badar da aka yi har gida aka zo kashe shi. Yakin Uhud kashe shi aka zo. Shi yasa Allah ya ce fasayakfikahumullah. Duk abin da suke ciki na saɓani da kai, Allah ta'ala zai kare ka. Shi yasa duk wanda ke riko da addini yayi tunanin kariyarsa na farko shine Allah. Saboda shi mutumin da zaka dogara da shi, shi ma Allah ya riƙe. To Allah ta'ala zaka riƙe, idan Allah ya kare ka, ka karu. Idan Allah bai kare ka ba, baka karu ba. Shi yasa duk time da muke neman kariya, to mu daga hannu mu roki Allah. Shine kariyar farko. Babu laifi in buƙata da kama ka kama kafa, amma kama kafa kashi 1 ne cikin 100, kashi 99 ka yi trusting addu'ar da kake roƙon Allah, dan shi Allah shine mai tabbas. Ko ma bayan Allah babu wani abin da yake tabbas. Shi yasa Allah ya ce annabinsa fasayakfikahumullah. A wannan jumla din malamai suka ce akwai fi'ili, akwai fa'ili, akwai maf'ulun bihi har guda biyu. Menene fa'ili a cikin fasayakfikahumullah? Allahu shine fa'ili. Menene fi'ili din? Shine yakfi. Yakfi shine fi'ili mudari. Ina maf'ulun bihi din yake? Ka din maf'ulun bihi ne. Fasayakfikahum din ma maf'ulun bihi ne. Ka samu guda biyu. Kaga a cikin wannan yar jumla akwai fi'ili, akwai fa'ili, akwai maf'ulun bihi guda biyu. Sannan ga sinun fasa. Sin ɗin nan kuma ana manna ta da fi'ili mudari'i ne, wato aikin da ke ci gaba da aukuwa. Wannan sinu ana ce mata sinu tanfis a nahawu. Tanfis ne ita, tana karantar da abu biyu, tana tahaqququl wuqu wa qurbul wuqu. Shine tana nuna abun nan dole ya faru. Na biyu kuma faruwansa kusa kusa ne. To fasayakfikahumullah, wallahi dole Allah zai kare ka. Kuma nan kusa kusa Allah zai kare ka. Shine sakonta. Allah zai kare ka tabbas, kuma nan kusa zai kare ka. Shi yasa duk abin da za mu yi, mu yi trusting Allah, mu yi tawakkali ga Allah, mu nemi kariyarsa. Idan Allah ya kare ka, ka karu. Wa huwa sami, Allah ta'ala mai ji ne, al-alimu kuma Allah mai ilimi ne. Duk abin da ake maka yana ji, ba wai bai sani ba ne. Duk kaidin da ake kulla maka, alimu mai ilimi ne. Wannan ya tabbatar har a yanzu ko kafafen watsa labarai ka kula, saboda wannan fa inna ma hum fi shiqaq. Idan abu ya hada da musulmai, ba a adalcin reporting ɗinsa. Idan jinin musulmi aka zubar a duk duniya, idan ka ga labarin a jarida sai kai kuma za ka zubar da hawaye. Amma idan kuskure ya faru, musulmi ya yi laifi, ko kuma wani wanda ake tsammanin musulmi ne ba ma musulmin ba ne, to da kawo labarin sai ka ɗauka duk duniya ne ta tashi. Amma sai ka je wurin da abin ya faru, sai ga ana nan ana kasuwanci, ba ma wanda ya san abin ya faru. Duk wannan shine fasayakfikahumullah, sai dai Allah ya kare ka. Ko a yanzu a Najeriya, musulmi idan ya shiga jarrabawa, idan media za ta yi reporting, sai dai Allah ya kare shi. Saboda mafiya yawa me ake nema? Sharrin ka ake nema, ba alkhairin ba. Kuma sharrin ko bai tabbata ba, za a bata ka. Wanda ita ce ɗabi'a. Sharrin nan ko ba tabbas ba, in dai akwai interest ɗin musulmi ko musulunci a ko ina ne, to za a yi ƙoƙarin canja abin a siffata shi da siffa mai muni. Wanda ita ce sunnar da aka gani. Shi yasa propaganda war ta yi yawa akan musulmi da musulunci. Amma idan muka riƙe fasayakfikahumullah, muka riƙe Allah, muka yi tanadi, duk abin da Allah ya ba mu, mu ma mu zuba jari a gidajen jaridu. Ya dace zama yanzu akwai jaridu Najeriya ta musulmai da muke watsa har Afirka, ba ma Najeriya ba. Amma ababe da dama mun ba su sun lalace. Ina New Nigeria take? Babu ita. Ababe da dama haka muka koma baya.
Allah ta'ala ya ji kan Malam Sa'adu Zungur. Ya irin waƙen da ya mana cikin Arewa Jamhuriya ko Mulukiya kenan a kanmu. Matuƙar a arewa da karuwai, 'yan daudu da su da magajiya da samari masu ruwan kuɗi. Ya matsa can gaba ya ce jahilci ya ci lakar mu duk. Ya sa mana ankwa hannuwa, ya sa mana ankwa bakuna, ya sa mana sarka hannuwa, ya ɗaura kafar mu da me sarkiya, bakunan mu ya sa takunkumi, ba zalaka sai sharholiya. Har da muka koma kenan yanzu. Duk abu na ci gaba sai mu koma da baya. Ya ce kai, Bahaushe ba shi da zuciya, za a yi sha kunya nan duniya. Yana nufin yan arewa kenan. Ya ce mu dai haƙƙin mu gaya mu, ko ku karɓa ko ku yi dariya, dariyar ku takan zan kuka gaba da nadamar mai kin gaskiya. Ya ce gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya, ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baki, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka-toka da jasun garwaya. Cikin jahilcin don kuma akwai ilimin, ai ba mu yi aiki da shi ba. Ina ilimin? Ka duba da duk jaridu, ina su Amana, ina irin su Gaskiya Ta Fi Kwabo, ina irin su New Nigerian, da yawa duk sun mutu. Yau gidan talabijin ba ka da guda ɗaya arewa da zai game duk Najeriya ya kare interest ɗin musulunci ko musulmai, ba ka da shi. An bar mu a baya. Yau jami'a ɗaya sai ka samu a wani wuri da wanda suka mallaka mu ya fi duk wanda muke da shi a arewa. Ba karatun, ba tanadi a cikin karatun, sai sharholiya. Mu bar mu da gidajen sinima, bar mu mun iya sayan CD yaranmu, duk wani sabuwar waƙa da aka yi sun iya, sun san yan drama da yan fim, sun san celebrity, amma ba fasaha kwata-kwata. Kuma Allah ta'ala ya bar mu mun yi jifa da ita, ya ba mu fasaha, amma mun yi jifa da ita. In ba haka ba, al'ummar da ke da Qur'ani take haddace Qur'ani, me saura mata? Qur'ani. Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Wannan abubuwa duk sai mu farga, ana faɗan su ne don mu yi tanadi. Tanadin mu na musulmai, ba ma cutar da wani, ba ma yin wani ƙarya, ba ma yin wani kazafi, ko ba za mu yi aiki da kafar watsa labari mu yi wani ƙarya ba, ko me za mu yi sai dai mu yi gaskiya. Kawai amfanin su don mu yi promoting gaskiya da zaman lafiya da aminci. Allah ta'ala ya taimake mu. Na'am.
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Sibghatallah, rinin Allah ko launin Allah. Wa man ahsanu min Allah sibgha. Kai ka isa kaga wanda ya kai Allah iya rini? Ai babu shi. Wa nahnu lahu abiduna, kuma mu zuwa ga Allah ɗin nan masu ibada ne. Allah ta'ala ya ce mu ce musu sibghatallah, rinin Allah ne. Ibnu Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce rinin Allah a nan shine addinin musulunci da karantarwar musulunci, shine rinin Allah. Kalmar sibgha shine al-lawn, kuma sai zo shi da fataha cewa sibghatallah. Malamai suka ce ana kaddara cewa walzimu sibghatallah, ku lazimci addinin Allah, shine rinin Allah. Zaka bi ma'ana ku lazimci dinallah, wannan shine sibga, da kuma duk abin da Allah ya karanta. So sai kira shi da rinin Allah maimakon ya zama mai addinin Allah. Malamai suka ce akwai alaka mai ƙarfi tsakanin rini da addini. Duk wanda addini ya shiga jikinsa yana rina shi. Duk wanda yake musulmi riko da ne za a gan shi da rini. Za ka iya ganin sa da gemu a haɓasa haɓasa, me faru? Sai ya ce a sunna ce ta ce mu yi wannan. Zai sa kaya ya bi shari'a, kai magana ce a shari'a ce ta ce. Matansa su fita waje su rufe jiki, me yasa? Saboda addini ya karantar da mu. A da idan aka yi hatsari a garuruwan mu, ba a san mutum ba, ba irin waya da za a duba wayarsa a gane wane ne. Idan aka duba kafarsa ta hagu, sai a duba kwabrinsa na waje, idan sawunsa na waje, sai a ga alamar zamansa na sujada da zaman tahiya, sai a ce a musulmi ne, duba idan sawunsa. Duka ya shiga cikin sibghatallah. Imam Ibn Qutayba ya ce na cikin sibghatullah shine kaciya. Ana gane musulmi da me? Da kaciya. Don su lokacin annasara zamanin manzo Allah da Ibn Abbas ya faɗa ƙarƙashin wannan aya, ya ce da aka haifi ɗa ranar 7 ga wata, sai su je su masa rini, su masa wani irin wanka. In suka yi wankan sai su kira shi da shine sai ake cewa baptisma. Idan suka yi wannan sai su ce sun rina shi, yanzu ya zama ba nasari kuma ba zai bar nasaranci ba. To sai Allah ya ce musu ba wannan rinin ake ba, rini na hakika shine kai riko da addinin musulunci. Daga ciki Ibn Abbas da Ibn Qutayba suka ce akwai kaciya yana cikin rinin Allah. Mu muke kaciya, kuma sunna ce ta Annabi Ibrahim alaihi salam. Kuma yanzu binciken likitanci ya tabbatar da ainihin medical benefits, amfanin kaciya da yawa. Misali, yanzu recently an yi bincike, aka samu musulmai a Amerika ba sa yin cutar kansa ta al'aura.
Binciken sai bayyana yin kaciya ya kare su daga cutar mai kansa ta al'aura. Waɗanda ba sa kaciya ba samun more than 2% ɗin sun kamu da cutar kansa ta al'aura. Amma me ya kare mu? Sibghatallah, wannan kaciyar ne. Kuma binciken likitanci ya tabbatar da kaciya na kare mutum daga infection, saboda fatar in ba ya kaciya ba, ƙwayoyin cuta na shiga ciki. Amma kaciyar da aka yi al'auran mutum, in ya wanke bai yana wanke duk wata ƙwayar cuta babu a jikinsa. Amma wanda yake da fatar ba yanke ba, ƙwayar cuta na shiga ciki. Wannan na daga cikin misalai da dama da ke tabbatar da sibghatan ne. Ana iya gane musulmai da kaciya. Shi yasa ko da Hirakal, siffar manzon Allah da ya sai aka ce da ya zo yana karantar da kaciya, sai ya ce to wannan annabin gaskiya ne. Don da siffar annabin ƙarshen zamani in ya zo akwai karantar da kaciya. Mafhum? Tayyib, don haka sibghatallah, rinin Allah. Shi yasa duk wanda ya riko da addini za ka ga tafiyarsa akwai addini. Cin abinci daga ya sa hannu a kwano za ka ji ya yi bismillah, shi ma sibghatallah. In ya zo shiga gida sai ce assalamu alaikum wa iyalansa, sibghatallah din ne. Idan ya zo kwanciya za ku yi bacci, za ka ga yana tofa addu'a, yana shafa, duka sibghatallah ne. Idan lokacin sallah za ka ga ya shiga ban ɗaki ya ce bari dan yi alwala, duka menene? Shine rinin Allah din. Idan addini ya shiga jikinka, ba dama mutum ya zauna da kai awa 24 sai ya gane kai musulmi ne. Dan baka ankara ba za ka ce inna lillahi. To daga nan sai ce wannan musulmi ne. Hatsari za a yi baka ma ankara ba, saboda idan addini ya shiga jikinka, irin su assalamu alaikum, su bismillah, su inna lillahi, baka ma san yaushe kake yin su ba, saboda mai duka rinin Allah ne. Sai Allah ya ce wa man ahsanu min Allah sibghatan, wane ne yafi Allah iya rini? Ai la ahadan ahsanu min Allah sibgha. La ahadan, ba mutum ɗaya da ya kai Allah iya rini. Haka babu wani addini da ya kai addinin Allah subhanahu wa ta'ala. In kana neman zaɓaɓɓen addini, shine addinin musulunci. Kuma a wannan aya ɗin Allah ta'ala ya ƙara tabbatar mana da cewa addinin musulunci shine addinin gaskiya, saboda Ibrahim alayhi salam shi kansa menene? Shi ma musulmi ne, shine sibghatallah. Ƙaran ma koma cikin Ali Imran, ma kana Ibrahim.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Allah ta'ala ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyya. Annabi Ibrahim bai zama ba Yahudi ko ba nasari ba, walakin kana hanifan musliman. Sai dai kawai ya kasance mai karkatuwa ga Allah da kuma musulmi ne. Kaga Annabi Ibrahim wane ne? Musulmi ne. Addininsa kenan. Wa nahnu lahu abiduna, kuma ku ce mu zuwa ga Allah masu bauta ne, mu bayi ne. Duk inda kaga ana cewa ka ce kai bawan Allah ne, ko ake jingina wa annabi mu a ce kai annabi bawan Allah ne, a ko ina ya zo a Qur'ani za ka ga waje ne na kake neman taimakon Allah, sai Allah ya ce kai bawansa ne, zai taimake ka. Ko kuma wani abu ne na mai wahala aka sa annabi yi, sai Allah ce kai bawan mu ne, bi ma'ana kwantar da hankalinka, muna tare da kai. Akwai misalai da dama a Qur'ani, gashi a Bakara, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi. In kuna kokwantan Qur'ani ko an kalubalanci ku kawo kwatankwacin Qur'ani, sai ce mimma nazzalna ala abdina, bai ce rasulina ba, sai ya kira bauta dan ya nuna cewa annabi za mu taimake ka akai. Duba farkon Isra, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid, sai ce bi abdihi, da bawansa. Duba farkon Kahfi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. A dukkan wannan wuri yana maka in aka ce bawa, to ana ga maka kwantar da hankalinka, za mu taimake ka. Zaka sai mu ce wa nahnu lahu abiduna, mu bayin Allah ne. Haka aka ce mu fada, don mun fada Allah ya ce zai taimake mu. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina. Na'am.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Kul, ka ce musu, atuhajjuna na fillah, yanzu za ku tsaya kuna jayayya da mu, fillahi, cikin al'amarin Allah, mu ce ku zo ku bi Allah shi kaɗai, ku tsaya kuna mana musu, wa huwa rabbuna, bayan shi mahaliccinmu ne, wa Wa rabbukum, kuma mahaliccinku ne. Walana a'maluna, kuma mu ayyukanmu da shi za a saka mana. Walakum a'malukum, kuma kuma da aikin ku za a saka muku. Ku tsaya kuna musu da mu har mu ce ku zo ku bi Allah. Amma ku sani, wa nahnu lahu mukhlisuna, mu zuwa ga Allah masu ikhlasi ne. Mu za mu kadaita addini don Allah, ba za mu yi shirka ba, kuma za mu yi addinin don Allah ne, ba dan in kun ga muna sallah ko muna ibada ba muna yi don mu bata muku rai ba ne ko don mu bakanta muku rai. A'a, muna yi don Allah ya ce mu yi ne. Aikin da muke Allah muke nufi. Ba kar ku ga mun taru muna sallar juma'a ku ɗauka wai mu bata muku rai ne, wallahi ba shi ba ne. Ba bakanta wani mutum rai ne a cikin harkar. Kawai burin mu mu tsarkake addini, mu yi shi don Allah ne. Wanda ya ga mun yi wani abu dan musulmi bata masa ne, bai fahimci addinin ba ne. Allah ya ce kul, ka ce musu, wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu anta ya rasulullah. Ka ce musu ya manzon Allah, atuhajjuna na, yanzu za ku tsaya kuna jayayya da mu, kuna musu, mu kira ku zuwa ga addinin Allah, ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Allah ya ce wa huwa rabbuna, bayan Allah shine mahaliccinmu, wa rabbukum, mahaliccinku, dan mun ce ku bauta masa sai mu tsaya muna musu? Bai dace ba. Innal ladina ta'budu wal ladina ta'buduna min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yakhluquna. Allah shi yayi halitta, don haka shi kada ya dace a bautawa. Don haka Allah da muka ce mu bauta masa mu da ku, shi ya halicce ku, shi ya halicce mu. Ba wai wani Allah ne na mu kaɗai ba, kuma shi ne naku. Abincin da kuke ci shi yake ba ku, lafiya shi yake ba ku, arziki shi yake ba ku. Amma ku sani, walana a amaluna, mu ayyukan mu namu ne, walakum a amalukum, kuma ayyukan ku da shi za a saka muku. Wanda yake bayyana mana duk aikin da musulmi zai iya kira wani ga addini, idan wani bai musulunta ba, wannan ba zai rage ladanka guda ɗaya a wurin Allah ba. Ko ɗaya Allah ba zai rage ba. Kai amfanin ka ka kira shi ga addinin da ayyukanka na ƙwarai da kuma lafazin bakinka. Amma shiriya ta Allah ne, baka da ikon shirye da wanda ka so. Idan kai kira ga addinin da kyawawan ɗabi'unka da bakinka, to ka sauke nauyi a wurin Allah. Amma Allah ba zai tambaye ka akan shiriya ba. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke cewa ya atin nabi wa ma'ahu rajul, ya atin nabi wa ma'ahu rajulun, wa ya atin nabi wa laysa ma'ahu ahad. Gobe kiyama wani annabi zai zo gaba ga Allah, mutum ɗaya ne duk duniya ya imani da shi ya bi shi. Wani annabi zai zo duk duniya mutane biyu ne suka bi shi tun da ya zo yi wa'azi. Wani annabi zai zo shi duk duniya har ya zo ya yi wa'azi ya koma ga Allah, ba mutumin da ya karɓi saƙon addinin Allah a bakinsa. Annabi ya ce walan yayi asu salawatullahi wa salamu alaihi wa ma kana lahum an yai'asu aw kama qala rasul. Ba za su cire tsammani daga rahamar Allah ba, kuma bai dace su cire ba, don isar da sako ne Allah ya dora musu, amma shari'a ta Allah ne subhanahu wa ta'ala. Za ka karantar da addini ko ga iyalanka ko ga makwabtanka ko ga kowa, kai ƙoƙarin nuna musu can addini ba su gane ba, kada ya dame ka. Saboda ka sani da aikinka Allah zai saka maka, su ma da nasu Allah ta'ala zai saka musu. Wa nahnu lahu mukhlisuna, sai ku ce mu ɗin nan nahnu, mu ɗin nan lahu ga Allah mukhlisuna, masu tsarkake addini gare shi. Bi ma'ana muna addini don Allah. An ce ikhlasi shine cire duk wani abu mai muni a cikin abu mai kyau. To mu addinin da muke muna yi don Allah ne. Duk abu da muka mun bari, mun bari ne don Allah ta'ala ya ce kada mu yi. In kun ga mun yi, muna yi ne don Allah ta'ala ya ce mu yi shi. Kuma addini Allah bai karɓar kowanne sai mai ikhlasi. Arama ba mu ayoyi.
ألا لله الدين الخالص.
Dawo ayar.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء.
Na'am. Waɗannan misalan ayoyi Allah ya kawo mana, ala lillahi dinul khalis. Allah ya ce addini khalisi shine nasa. Shi yake tabbatar da wa nahnu lahu mukhlisuna. A addini mai zama babu shirka, babu bid'a, babu son rai. An ce mu yi, mu yi, mu bari, mu bari. In abu ya tabbata a shari'a mu yi, in bai tabbata ba mu hakura, shine addini. Na biyu kuma hatta annabi an ce yayi ikhlasi a cikin addini. Fa abudillaha mukhlisan lahu din. By implication yadda aka ce annabi, mu ma haka ake so mu yi. Duk bautar da za mu yi Allah sai mun yi da ikhlasi, sai mun yi ta don Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma duk mutanen duniya ba a umarce su da komai ba sai da ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa'a. Kuma na daga cikin sharadin ko tuba za mu yi zuwa ga Allah sai an samu ikhlasi a cikin tuban mu. Cewa me? Innal munafiqina fi ad-darki al-asfali min an-nar wa lan lahum illa alladhina tabu wa aslahu wa atasamu billah wa akhlasu dinahum lillah fa ulaika ma'al mu'minina fa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran 'azima. So da kaga kenan hatta Tuba Allah bai karɓa a wurin mu sai a cikin addinin da muka yi akwai ikhlasi. Haka sai Allah ya ce wa nahnu lahu mukhlisuna. Ma'anan ikhlasi shine duk aikin da zaka yi kai don Allah. Na daga cikin siffar mai ikhlasi da malamai ke faɗa shine yabon mai yabo baya sa ka ƙara yi, don daman ba kai don a yaba ba ne. Kuma zagin mai zagi baya sa ka ji ka rage aikin da kake na alkhairi, don daman ba kayi ne don wani ya zaga ba, kai kayi don Allah ne. Wannan shine alamar ikhlasi. Yabo bai sa ka ƙara, zagi bai sa ka rage, don dama aikinka babu ɗan adam a dictionary ka, da Allah kake neman yadda, kuma matuƙar abin da kake Allah ya yarda da shi, to za ka ci gaba da yin wannan aiki din. To shi sa duk abin da za mu yi, mu yi shi da ikhlasi, shine ribar. Masu ikhlasi can zuciyarsu ya fi lafazin bakinsu kyau. Marasa ikhlasi lafazin bakinsu ya fi zuciyarsu kyau. So ka yi ƙoƙari duk yadda imani ya bayyana a harshenka, to zuciyarka imanin ya fi yawa a ciki. Harshen ma bai iya bayyana imanin da ke zuciyar taka. Wannan iya daga cikin siffar masu ikhlasi. Ni da ku, Allah ta'ala ya sa mu a cikin mutane masu ikhlasi, ya ba mu ikon yin dukkan wani aiki don neman yardarsa. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Allah ta'ala ya gafarta mana a wannan wata mai albarka, ya ji kan iyayenmu da malamanmu gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.